بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah cikin littafin shi mai girma ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim iya cewa: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Allah maɗaukin sarki yake cewa cikin littafin shi, ya Muhammad, qul, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, ce fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah maɗaukin sarki ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya yahe muku ko ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, kuma Allah shine ghafurur rahim. In Allah yadda za mu tashi daga darasinmu daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bin sunnonin manzo Allah shine yake nuna mana san manzon Allah da san bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma san manzon Allah, mene yake sa ka san mutumin da yake san manzon Allah? Wanda yake bin sunnan manzon Allah ba tare da ƙari ba kuma ba tare da ya rage ba. To a cikin sunnoni na sunnonin sallah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, yau za mu tashi daga sunna wadda malam yake ce mana sunan ar-ruku', sunnonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin ruku'i. Malam yake ce mana na farko, qabd rukbatihi bi yadayhi mufrajatai al-asabi' fi ruku'. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yazo zai yi ruku'i iya riƙe gwiwar shi, ya riƙe gwiwar shi da hannuwan shi, kuma yatsun shi a wawwatse, ya buɗe yatsun shi ba tare da yatsun shi ba a rihe, ya ware yatsun shi hakan nan, ya ware yatsu sai ya riƙe gwiwar shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin ruku'i, in ya ware yatsu sai ya riƙe gwiwar shi. Wannan daga cikin sunna ce, mutum in ya zo zai yi ruku'i, la ya yi ruku'i ya ɗaura hannun shi haka bai ware yatsun shi ba. Ana son ka ware yatsunka ka riƙe gwiwarka. Kaga za ka yi sallah, amma in ka yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, ga ladan sallar taka kuma ga ladan wannan sunnar da za ka yi. In ka yi niyya, Allah ya baka ladan wannan sunnar da za ka tabbaka. Kuma na biyu, malam yake ce mana maddu dhahrihi fi ruku'ihi mustawiyan. Ana son mutum in yazo zai yi cikin ruku'i, ana son mutum ya zamanto bayan shi a miƙe yake, la ya dunƙusa ya yi ƙasa kuma la ya yi sama, ya zama daidai madaidaici. Yani bayan ka ya zo a miƙe, ko da za a iya ɗora abu ba zai faɗi ba. Yani kai ka san ƙan da za a iya ɗora abu a bayan ka in ka tsaya a miƙe, daidai ƙan da za ka iya tsayawa a miƙe ba tare da ka yi ƙasa ba ko ka yi sama ba. Shi ne malam ya ce mana mustawiyan, bayan ka ya zama madaidaici, ba sama ba ba ƙasa ba. Kuma sunna ta uku a cikin ruku'i, malam yake ce mana ja'ala al-musalli ra'sahu hiyal dhahrihi wala yakhfiduhu wala yarfa'uhu. Ana son wanda zai yi sallah ya ƙale kanshi daidai da bayan shi. La ka zo ka miƙe bayanka kuma kanka ya yi ƙasa, ko kuma ka miƙe bayanka kanka ya ɗagu ya yi sama, iya kallon gabanka. Ana son ya zama daidai, kanka da bayanka ya zama daidai, idanuwanka a ce suna kallon wajen sujadarka, za ka ga kanka ya yi daidai, ba kanka ya yi sama ba kuma bayanka a miƙe. Yani da kanka da bayanka duka ya zama wannan ɗaya.
Saiti ɗaya. Kuma sunna ta huɗu, malam yake ce mana mujafat adudaihi an jambai. In ka zo za ka yi sallah, ana son hannuwanka ka ɗan raba su, ka miƙe, ka raba su da jikinka. La ka ɗora hannunka ka liƙa shi a jikin haƙarƙarinka. In ka shiga cikin ruku'i, la ka liƙa hannunka da haƙarƙari, ka ɗan raba hannunka da haƙarƙarinka. Ana son mutum ya ɗan ware hannun shi tare da ya rabu da haƙarƙari, la ya liƙa hannun shi a jikin haƙarƙarin shi. Wannan su ne sunnonin ruku'i. Kuma malam yake ce mana daga cikin sunnoni na sujud, in mutum ya zo sajada, ita ma tana da sunnoni. Ta farko, malam ya ce mana mujafat adudaihi an jambihi. Shi ma'ana in ka shiga cikin sajada ba a son ka liƙa hannunka a jikin mai sunan shi haƙarƙarinka. Ana son ka raba hannunka. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa in ya zo ya sajada hatta tuban bayadu afrataihi, ha iya nuna farin hamatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya zo sajada ana ganin farin hamatan shi. Yace shine hatta tuban bayad afrataihi, ana ganin farin hamatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani a nan iya nuna mana manzo Allah in ya zo sallah baya liƙe hannun shi a jikin haƙarƙari, iya ware hannun shi da haƙarƙarin shi. Kuma malam yake ce mana wa batnihi an fakhdaihi. Kuma in ka zo za ka yi sajada, la ka liƙa cikinka akan cinyarka. Ana son ka raba cikinka da cinyarka. Kuma sunna ta uku a cikin sajada, malam yake ce mana wa fakhdaihi an saqaihi. Kuma in ka zo cinyarka tare da mai sunan shi inka, ita ma ka raba ta, la ka ɗora cinyarka da sigalin mutum, la ya ɗora mai sunan shi cinyar shi tare da mai sunan shi. Kuma sunna ta huɗu shine malam ya ce mana tafriq bain rukbatayhi fi sujud. Ana son ka raba gwiwoyinka a cikin ruku'i, la ka liƙa gwiwoyinka a jikin juna hakan nan ka liƙa su. Ana son ka raba gwiwoyinka su ma, la ka liƙa gwiwoyinka su liƙu jiki ɗaya. Kuma sunna ta biyar, malam yake ce mana iqamat qadamaihi. Ana son ƙafafunka su ma in su miƙe. In ka zo cikin sajada, yatsunka na ƙafa, ana son ƙafarka ta zama a miƙe. La ka lanƙwasa ƙafa ko ka ɗaga ƙafa ko ka ɗora ƙafa a saman ƙafa. Ana son ƙafarka ita ma yatsunka ka sajada a kansu, mutum ya yi sujudi a kan yatsun shi na ƙafa. Daidai kanda za su miƙe yatsunka suna kallon alƙibla, haka ake son in ka zo ka yi sajada. Kuma malam yake ce mana sunna ta biyar cikin sujudi, ya ce wa ja'ala butun asabi'aha ala al-ard. Yani cikin ƙafa, cikin yatsunka ana son su zama akan ƙasa. La ka ɗaga yatsunka daga ƙasa. Ana son cikin yatsunka ya zama a saman ƙasa, aka yi sujudi a kansu. Kuma sunna ta bakwai ya ce alƙadaman takunani marsusatan athna as-sujud. Kuma ana son ƙafafunka su zama a jere. In ka zo za ka yi sajada, ana son ƙafafunka su zama a jere. Shi ne ma ya ce mana marsusatani athna as-sujud. Ka jera su in ka zo za ka yi shiga cikin sajada. Kuma sunna ta tara, ta takwas shine ma yake ce mana wa wad'u yadayhi hazu mankibai aw al-udhnain. Kuma ka ɗaga hannunka daidai kafaɗa ko kuma waje daidai da kunnuwa. Malam ya ce mana kuma ana son in ka zo cikin sajada, ya ce mabsutat al-yadayn. Mabsutat al-yadayn, yani hannunka shi ma in ka buɗa shi daidai, la ka dunƙule hannu.
In ka zo sajada, ana son ka buɗe hannunka ka yi sajada a kan cikin hannunka shi ma. Kuma sunna ta 10, malam yake ce mana madmunatal asabi. In ka zo kuma za ka yi sajada, ana sa hannunka la ya zama yatsun a warware, la ka liƙe hannunka jikin juna, hannunka a liƙe, yatsun hannu su zama a liƙe da juna. Kuma sunna ta 11 shine malam ce mana mustaqbilan bihal qibla. Kuma yatsunka a ce in ka zo sajada su ma in suna kallon ƙibla, da yatsunka na ƙafa kuma da yatsunka na hannu duk a ce suna kallon alƙibla. A nan Allah da za mu tsaya, Allah sa abin da muka ji mu zamanto daga masu tabbaka sunna, kuma Allah ya samu mu zamanto daga wanda Allah maɗaukin sarki ke cewa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.